Cikin labaran duniyar na PNB a yau kuwa, za ku cewa Majalisar Dattijan Najeriya ta tsige sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume daga kan kujerarsa ta mai tsawatarwa na majalisa. Sannan mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya mayar da Philip Shaibu kan matsayinsa na mataimakin gwamnan jihar Edo. Sana ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa Sarki Charles ya gabatar da tsare-tsaren sabuwar gwamnatin Birtaniya ƙarƙashin jam'iyyar Labour a taron ƙaddamar da Majalisar Dokokin Birtaniya. Sannan a ɓangaren wasanni kuma za ku ji Real Madrid dai ta ce za ta sayi ɗan bayan Ingila Trent Alexander, wanda ya rage shekara ɗaya kwantiragin sa ta ƙare a Liverpool. Ta jama'a, salamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Majalisar Dattijan Najeriya ta cire Sanata Ali Ndume daga kan kujerarsa na matsayin mai tsawatarwa na Majalisar Dattijan Najeriya. Majalisar ta ɗauki wannan matakin ne a yau Laraba bayan ƙorafi da aka samu game da wasu kalamai da sanatan ya yi a baya-bayan nan. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, ya karanto wata wasiƙa ne ɗauke da ƙorafi daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sakataren jam'iyyar Sanata Bashir Ajibola akan buƙatar ɗaukar wannan mataki. Wasiƙar ta jam'iyyar APC dai ta ce an nemi canza Sanata Ndume ne saboda kalaman da yi na wanda ya furta a kwanan nan. Bayan karanta wasiƙar ne Sanata Akpabio ya nemi kaɗa ƙuri'a domin amincewa game da watsi ko kuma buƙatar ɗaukar wannan mataki. A ƙarshe dai sanatocin dai suka zaɓi ɗaukar wannan matakin da aka yanke. Nan take kuma dai aka zaɓi Sanata Tahir Monguno domin maye gurbin Sanata Aliyu Ndume a matsayin mai tsawatarwa na majalisar. Mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya mayar da Phillips Shaibu a matsayin mataimakin gwamnan jihar Edo, watanni bayan da majalisar dokokin jihar ta tsige shi da kan matsayinsa na mataimakin gwamnan. A hukuncin da aka yanke a yau Laraba kuwa, mai shari'a Omotosho ya ce tsigewar da majalisar dokokin jihar Edo ta yi wa Shaibu ya saɓa wa ka'ida da kuma saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Baya ga mayar da Shaibu kan kujerar tasa, kotun ta kuma bayar da umarni da a biya shi albashi da allowance allowance ɗinsa tun daga watan Afrilu da aka tsige shi a matsayin mataimakin gwamnan jihar Edo. A halin da ake ciki dai, majalisar dokokin jihar Edo ta ɗaukaka ƙara ne kan hukuncin da babbar kotun ta yanke, inda kuma ta buƙaci cewa da dakatar da aiwatar da hukuncin har sai an saurari ɗaukaka ƙaran da suka gabatar. Hukuncin dai da aka yi na ranar Laraba ya zo ne kimanin watanni 3 bayan da 'yan majalisar suka tsige mataimakin gwamnan mai kimanin shekaru 54 a matsayin mataimakin gwamnan jihar Edo. Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Legas ta yi watsi da wata ƙara da aka shigar gabanta na neman a cire rubutun ajami a cikin takardun kuɗin Najeriya. Barista Mulkom Omirhobo shi ne shigar da ƙaran, inda yake kalubalantar babban bankin Najeriya kan kotun da ta umarce shi domin cire rubutun na ajami da kuma haruffan Larabci daga cikin takardun kuɗin Najeriya. Kotun dai ta yi watsi da ƙaran ne inda mai shari'a William Bogoro ya nuna cewa dai wanda ya shigar da ƙaran ya gaza bayar da hujjoji da ya nuna cewa CBN dai ya sanya rubutun ne na ajami domin wata manufa ta daban. Kafin zartar da hukuncin kuwa, kotun ta ce Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci, inda kuma ya jaddada cewa babu fifita wani addini ko kuma ƙabilanci. Tun a shekara ta 2020 dai aka fara shari'ar, wanda sai a jiya Talata ne dai babbar kotun da ke Legas ta zartar da hukuncin. Shirin gurfanar da Yahaya Bello, kuma tsohon gwamnan jihar Kogi, a gaban kotu bisa zargin laifin almundahanan naira biliyan 82 ya ɗauki wani sabon salo ne dai a ranar Laraban nan da ta gabata, yayin kuma da wasu manyan masu lauyoyin da suke fafutuka domin kare ɓangarorin guda biyu yayin suka ringa samun takaddama da juna a gaban kotun. Lauyoyin biyu dai da suka hada da Abdulwahab Muhammad mai wakiltar Bello da kuma Kemi Pinheiro wanda ke wakiltar ɓangaren gwamnatin tarayya. Rikicin kuma ya fara ne lokacin da Muhammad ya bayyana fitowarsa ga tsohon gwamnan kuma ya bayyana a abokin aikinsa Adeolu Adedipe. Sai dai lauyan gwamnatin tarayya ya ƙi amincewa da cire Adedipe a cikin shari'ar dai sai da kotun ta sallame shi.
Adedepe dai ya katse takaddamar lauyan gwamnatin tarayya, inda ya jaddada cewa bai shirya shiga cikin shari'ar ba, yayin kuma da mai shari'a Emeka Nwite ke shirin yanke hukunci kan karar da ake tafkawa. Lauyan Bello dai ya tashi ne da neman a bashi izini ya zama wajen shari'ar, inda kuma kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar domin ganin an yanke hukunci a nan gaba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin sarakuna uku masu daraja ta biyu a faɗin jihar. Sanarwar dai da daraktan yaɗa labarai na gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce dai sarakunan dai da aka amince da naɗin su sun haɗa ne da Muhammad Maharas Karaye a matsayin sarkin Karaye, sai kuma Muhammad Isa Umar wanda aka naɗa shi a matsayin Sarkin Rano, da kuma Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya wanda aka naɗa shi a matsayin sarkin Gaya. Sanarwar ta kara da cewa dai naɗin sabbin sarakunan dai ya fara aiki ne nan take. Hakan kuma na nufin cewa gwamnan ya mayar da Aliyu Ibrahim Abdulkadir kan kujerarsa ta sarkin Gaya bayan sauke shi sakamakon soke dokar nan ta masarautu ta 2019 da majalisar dokokin jihar Kano ta yi. Sai dai wannan karan dai ya dawo ne a matsayin mai daraja ta biyu. A bisa tanadin sabuwar dokar ƙananan masarautun kuwa da kuma gwamnan ya sanya wa hannu, masarautun na Rano wanda suka ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da kuma Bunkure. Sannan masarautar Gaya ta ƙunshi ƙananan hukumomi da suka hada da Gaya, Albasu da kuma Ajingine, yayin kuma da masarautar Karaye ta hada da Karaye da kuma Rogo. Sa'annan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi bayanin cewa sabbin masarautun na masu daraja ta biyu za su kasance ne ƙarƙashin masarautar Kano mai daraja ta ɗaya, tare kuma da tallafawa sarki wajen tafiyar da harkokin mulki a masarautunsu. Kimanin mutane 15 ne dai a hukumance aka suka rasa rayukansu yayin da aka kammala jigilar aikin haji na alhazai kimanin 51,000 da suka je aikin haji a wannan shekarar da ka Najeriya. Da yake bankwana da sauran jami'an hukumar a ofishin hukumar da ke Makka, shugaban hukumar jin daɗin alhazai na Najeriya Jalal Ahmad Arabi ya ce dai hukumar dai ta fara duba irin ƙalubale da aka samu ne a farkon bisa rashin daidaito na canjin naira da aka samu da dalar Amurka. Ya yi fatan yin sabon shiri dai da wuri domin fuskantar aikin haji na shekara ta 2025 ta hanyar magance matsalolin da suka rinka fuskanta a bana. Babban likitan alhazai Dr. Abubakar Abdullahi Ismail Adamu Ismail ya yi bayanin alƙaluman ne da aka tattara bayan kammala aikin hajjin na wannan shekaran game da waɗanda aka rasa, inda jimillar dai da aka tabbatar ta nuna cewa kimanin alhazai 15 ne suka riga mu gidan gaskiya. Asusun bayar da lamuni na duniya ya rage hasashen da ya yi a kan bunƙasa tattalin arzikin Najeriya na 2024 zuwa kashi 3.1. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani sabon rahoto na asusun tattalin arzikin duniya na watan Yunin 2024, wanda kuma aka wallafa shi a ranar Talata nan da ta gabata. Haka kuma asusun bada lamuni ya ce dai an samu wannan koma bayan ne saboda rashin bunƙasa tattalin arziki a zangon farko na wannan shekaran. A bisa sabon hasashen dai an samu kimanin raguwar kashi 0.2 ne na bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, wanda a baya dai aka yi hasashen cewa zai tashi ne zuwa kashi 3.3 a cikin ɗari. Amma kuma asusun bada lamunin dai ya ce dai tattalin arzikin Najeriya zai yi bunƙasa ne da kimanin kashi 3 a shekara ta 2025. Dama dai hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da wasu alƙaluma ne da ke nuna cewa tattalin arzikin ƙasar dai ya samu koma baya ne a cikin gida na da kimanin kashi 2.98 wanda aka samu a zangon farko daga kashi 3.46 da aka samu a zangon ƙarshe na shekara ta 2023. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, Sarki Charles ya gabatar da tsare-tsaren sabuwar gwamnatin Birtaniya a ƙarƙashin jam'iyyar Labour a taron ƙaddamar da Majalisar Dokoki na Birtaniya a London. Sa'annan jawabin sarkin dai ya ƙunshi cikakken bayani ne akan sababbin dokoki 35, ciki kuwa har da mayar da hankali kan tattalin arziki da kuma tabbatar da tsaro akan iyakar Birtaniya da kuma yaƙi da rashawa da kuma sufurin jiragen ƙasa.
Sarkin ya ce dai gwamnati dai za ta kawo sabon tsari ne da zai kare ma'aikata da kuma bunƙasa kwantar da masu da kuma masu 'yanci. Sannan zai kuma taɓo batun inganta ayyukan samar da abubuwan more rayuwa, inda ya ce dai ministoci za su ƙara ƙwazo domin cimma nasara kan hakan. Sarki Charles ya kuma yi magana ne kan yaƙin Isra'ila da Hamas, inda ya jaddada musayar Birtaniya da kuma goyon bayan kafa ƙasashe biyu masu 'yancin kansu a yankin domin kawo ƙarshen rikici da ake fama da shi. Sannan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya amince da murabus ɗin Firaministan ƙasar Gabriel Attal. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta Faransa ta fitar kuwa, ya ce a yanzu haka dai Attal zai yi aiki ne a matsayin firaminista na riƙon ƙwarya. Sannan kuma an fara samun dambarwa ne na siyasa ne tun a ƙasar tun bayan da aka gudanar da zagayen farko na zaɓen farko wannan watan, inda kuma jam'iyya ta da majalisar dokokin ƙasar dai suka yi ta ƙoƙarin samar da gwamnatin haɗaka, amma kuma aka gaza cimma matsaya game da wanda zai gaji Attal. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar kuwa ta kuma ce dai firaministan mai barin gado da kuma tawagarsa za su ci gaba da gudanar da harkokin gwamnati ne na yau da kullum har sai an kafa wata sabuwar gwamnati. Tun a safiyar Talatin nan ne dai shugaba Macron ya sanar da shirin amincewa da murabus ɗin firaministan a taron majalisar ministoci na gwamnatinsa na farko tun bayan ƙawance da jam'iyyarsa suka gaza samun nasara a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka yi a farkon wannan watan. Shugaban na Faransa ya kuma shaidawa ministocin cewa Attal zai ci gaba da gudanar da ayyukansa ne a matsayin firaminista daga yanzu har lokacin da za a kammala gasar Olympic da za a gudanar da ita a birnin Paris tun a ranar 26 ga wannan watan. Yayin da aka shiga rana ta biyu kuwa ta gangan taro na jam'iyyar Republican Amurka, tsaffin abokan neman takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar sun nuna goyon bayansu ne ga takarar shugaban ƙasar Donald Trump. Sun riƙa yaba masa ne da kuma koda Trump akan manufofinsa kan tattalin arziki da kuma bin doka da oda, da kuma musamman ma kan baƙi da shige da fice na ƙasar Amurka. Shahararriyar 'yar kasuwan nan kuma tsohuwar jakadiyar duniya Nikki Haley ta ce dai lokacin mulkin Obama shugaba Putin ya mamaye Ukraine ne, haka kuma ya sake mamaye Ukraine a lokacin mulkin Joe Biden. Ta ce dai amma a lokacin mulkin Donald Trump babu wata mamaya, babu kuma yaƙe-yaƙe, saboda Putin dai da Donald Trump ba sa goyon bayan wannan al'amari. Wasu ƙarin mutane kimanin huɗu ne dai ake zargin cewa 'yan sanda a Kenya sun hallaka su a yin wata zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar shugaba William Ruto, wanda kuma ya kawo adadin waɗanda suka mutu da suka kai kimanin 50 a cikin wata ɗayan da ya gabata. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Kenya ta bayar da rahoton cewa kimanin mutane 50 ne dai suka mutu tun bayan da aka fara zanga-zangar a ranar 18 ga watan Yuni. Muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar Douglas Kanja ya yi gargaɗin yiwuwar kutsawar masu aikata muggan laifuffuka ne a zanga-zangar, lamarin dai da ya sa dai 'yan sanda suka mayar da martani mai ƙarfi ta hanyar jefa hayaƙi masu sanya hawaye da kuma harbi da alburusai. Mutane da dama dai a ƙananan hukumomin Nakuru da kuma Nairobi har ma da Mombasa da Nkiri da kuma Mombasa ne dai suka jikata. A kuma ƙungiyar 'yan jarida ta Kenya ta yi kira ne da a gudanar da bincike kan wani hari da 'yan sanda suka harbe wani ɗan jarida da ke bayar da rahoto akan zanga-zangar da ake gudanarwa a gundumar Nakuru. Duk da janye dokar dai ƙin biyan haraji da kuma shugaba Ruto ya yi, amma da rage kashe kudade da kuma rusa majalisar ministocinsa, masu zanga-zangar dai na ci gaba da neman sa ne ya yi murabus bisa la'akari da cin hanci da rashawa da kuma rashin shugabanci na gari da ake fuskanta a ƙasar. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A ɓangaren wasannin kuwa, Real Madrid dai ta zaku ta sayi ɗan wasan Ingila Trent Alexander-Arnold, wanda kuma ya rage shekara ɗaya ne kwantiraginsa ta ƙare a Liverpool. Haka kuma Manchester United ta ɗauki tsohon mai horar da Ingila Gareth Southgate.
idan kuma ta rabu da Erik ten Hag. Maimakon haka kuma ana sa ran dai ƙungiyar za ta fi bayar da fifiko ne ga tsohon mai horar da Chelsea Thomas Tuchel. Ita kuwa Newcastle United ta ce za ta yi bakin ƙoƙarinta ne domin ganin cewa ta riƙe mai horar da Eden Hawke bayan da ake raɗaɗin cewa kila kuma mai horarwar zai mai gurbin Gareth Southgate ne a tawagar Ingila. Ita kuwa Aston Villa tana son fan miliyan 60 ne daga Al Hilal idan har ƙungiyar ta Saudiya tana son raba ta da ɗan gabanta wato Moussa Diaby na Faransa. To jin yankin yadda take ci gaba da kayawa ga sha'anin harkar wasanni na ciki da wajen Najeriya, bari mu je ga rahoton wakilinmu Rilwan Musa Gawo kan wani rahoto akan sha'anin harkar wasanni da ya shirya mana.
Kungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa United ta naɗa Ladan Bosso a matsayin sabon kocinta na kakar da za ta shigo ta 2024 zuwa 2025, inda suka ce ya rattaba hannu ne akan yarjejeniya shekara 2 da zai yi a kulob ɗin Bayelsa United da ke zaman kanta a Yenagoa. Ladan Bosso dai karo na biyu kenan yake dawowa Bayelsa United, inda ya fara horar da su ne a kaka huɗu da ta gabata. A wata ɓangaren kuwa ta gasar cin kofin Nigeria Professional Football League, an fitar da jerin wasannin farkon da za a fafata a gasar cin kofin ne a na kakar 2024 zuwa 2025, inda kuma aka fitar da kididdigan kuɗin da za a ba wanda ya zama zakara ko kuma ya ci kofin gasar akan naira miliyan 200. A cikin wasannin da za a fafata a wasan farko, El Kanemi Warriors, wanda ta ɗauka ta yi nasarar cin kofin gasar Federation Cup, za ta fafata ne da Rangers International, wanda ya kasance su ne suka zama zakarun kakar bana na gasar cin kofin Premier League na Nigeria. A sauran wasannin da za a fara bugawa kuwa su ne Lobi Stars za ta karɓi bakuncin Akwa United, Abia Stars za ta karɓi bakuncin Remo Stars, inda Beyond Limits za ta karɓi bakuncin Enyimba FC. Bendel Insurance za ta karɓi bakuncin Rivers United, a inda Kano Pillars za ta kece irin tsakaninta da Ikorodu United, inda Social Stars za ta karɓi bakuncin Bayelsa United, a inda Rangers International za ta kece irin tsakaninta da El Kanemi Warriors, wanda Nasarawa United za ta karɓi bakuncin Shooting Stars, da Plateau United za ta kace rini tsakaninta da Katsina United, inda Kwara United za ta fafata ne tsakaninta da Niger Tornadoes. A ƙasashen waje kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta bayyana Kylian Mbappe a matsayin lamba 9 na ƙungiyar, wanda ya kasance an yi taron nuna shi ɗin ne a filin wasan su na Santiago Bernabeu. Kylian Mbappe mai shekara 25 ya rattaba hannu ne a cikin yarjejeniya na shekara 5, wanda bayan kwantiraginsa da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta ƙare a watan Yuli da ta gabata. Ita kuwa hukumar gudanar da ƙwallon kafa ta nahiyar Turai wato UEFA ta fitar da jerin 'yan wasa guda 11 wanda suka zama zakaru a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Europa 2024, wanda ya kasance a matsayin gola Mike Maignan ne na ƙasar Faransa. A masu tsaron baya kuwa akwai Manuel Akanji na ƙasar Switzerland, William Saliba na ƙasar Faransa, sai kuma Marc Cucurella na ƙasar Spaniya, da kuma a tsakiya akwai Rodri na ƙasar Spaniya, Fabian Ruiz na ƙasar Spaniya da kuma Daniel Olmo shi ma ɗan ƙasar Spaniya. A kan gaba kuwa akwai ɗan ƙasar Jamus mai suna Jamal Musiala da kuma wato Lamine Yamal na ƙasar Spaniya da shi da Nico Williams duka ɗan ƙasar Spaniya, wanda ya kasance Rodri shine aka maida zakaran zakarun 'yan wasa a gasar, da kuma Yamal wanda ya kasance shine ƙaramin zakaran ɗan wasa a wato gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024. Duka duka dai labaran wasannin kenan daga Ridwan.
To a gaida Rilwan Musa Gawo game da wannan rahoton wasanni da ya shirya mana. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Alhamis idan Allah ya kai mu.
Duka iya labarin namu kenan, amma kamin salama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa Majalisar Dattijan Najeriya ta cire Sanata Ali Ndume daga matsayinsa na mai tsawatarwa na Majalisar Dattijan Najeriya. Sannan mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya mayar da Philip Shaibu ne kan matsayinsa na mataimakin gwamnan jihar Edo. Sana ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa Sarki Charles ya gabatar da tsare-tsaren sabuwar gwamnatin Burtaniya a ƙarƙashin jam'iyyar Labour kan taron ƙaddamar da majalisar dokoki na birnin London. Sa'annan a ɓangaren wasanni kuwa, kun ci Real Madrid dai ta zaku ne ta sayi ɗan bayan Ingila Trent Alexander-Arnold, wanda kuma ya rage kimanin shekara ɗaya ne kwantiragin sa ta ƙare a Liverpool. To duka duka iya labaran namu kenan, a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.